Shiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da subahin yau Juma'a 11 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Majalisar Tattalin Arziki a Najeriya ta ce gwamnonin jihohi 36 na Najeriya sun miƙa rahoton su kan baiwa jihohi damar kafa 'yan sandan jihohi. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani shine ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar da aka yi jiya Alhamis, wanda mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jagoranta. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sauke wasu kwamishinoninsa biyar tare da sakataren gwamnati, sannan ya rushe ofishin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun kakakinsa Sanusi Bature da Wakin Tofa. Gwamnan ya kuma sauya wasu daga cikin kwamishinoninsa wurin aiki, daga ciki akwai mataimakin gwamnan Comrade Aminu Abdulsalam. Shugaban Majalisar Dattawa a Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya ce a ranar Talata Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Shugaban majalisar ya bayyana haka ne a zaman majalisar da aka yi jiya Alhamis, ya ce za a gabatar da kasafin ne a zauren majalisar wakilai ta tarayya. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano Karota ta kama wasu mutane da take zargi da farwa jami'an ta yayin da suke tsaka da aiki a titin Ibrahim Taiwo a Kano. Mai magana da yawun hukumar Nabulsi Abubakar Kofar Na Isa shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce sun miƙa waɗanda aka kama ga jami'an 'yan sanda domin zurfafa bincike. Ministan birnin tarayya Abuja ya ce babu gudu babu ja da baya wajen ci gaba da aikin rusau a birnin. Wike ya bayyana haka ne yayin da ya je duba ayyukan rushe gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba a Abuja. Ya ce bai shirya dakatar da aikin rusau a birnin ba har zuwa wannan lokaci. Baki ɗaya takaitattun labarin kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sallar Juma'a lafiya.